بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissa a cikin wani dogon hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, wanda yake da darussa a cikinsa, shi za mu karanta insha Allah. Manzo Allah sassama ya ce a san kafin zuwan al'ummarsa an yi wani sarki wanda yake da wani mai sihiri, wato mai masa tsafi kamar a ce bokansa. Domin galibin sarakuna suna da bokaye ko masu tsafi wanda suke musu tsafi idan suna son halakar da wani su halakar da shi, ko suna son mulkin su ya ɗore a bi ta wata hanya ta tsafi. To a yanzu ma akwai masu tsafin matsafa wanda suke da matsafa, akwai kuma wanda suke da bokaye. Wannan haɗari ne addinin musulunci, abubuwa ne na zamanin jahiliya ko kafin zuwan musulunci, wanda har yanzu kuma galibin shugabanninmu suna da irin wannan, da sarakuna da 'yan siyasa da sauransu, wanda sun zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Duk wanda ya riƙe wani boka ko wani mai tsafi saboda wani ci gaban rayuwarsa ta duniya ko ɗorewar mulkinsa ko arzikinsa ko wani shugabancinsa, to wannan ya fifita rayuwar duniya ne akan lahira. Domin sihiri kafurci ne kuma shirka ne, haka ne shi ma bokanci. To wannan sarkin yana da mai masa tsafi na musamman. To lokacin da mai matsafin nasa ya tsufa, shekaru suka ja, sai ba shi shawara ya ce ya kamata ka turo min wani yaro na dinga koya masa sihiri, domin ni shekaruna sun ja, wato ko da ya mutu dai akwai wanda zai ci gaba da masa wannan tsafi ne. Ya ce turo masa yaro saboda yaro shi aka fi tammatawa nisan kwana, wanda za a daɗe ana yi da shi. Idan shekarun mutum sun ja ana tammasa masa mutuwa ne. Shikenan sai wannan sarkin ya yadda cewa a tura abin nan, zai tura wannan yaron, sai tura masa yaro wanda zai je na koya masa sihiri. Mun sani a shari'ar musulunci koyan sihiri ma kafurci ne, ba ma yin sa kawai ba, ka koye shi ma kafurci ne. To a hanyarsa ta zuwa wajen shi wannan matsafi mai koya masa sihirin, tunda shi ma sai an koya mutum kafin ya iya, to akwai wani malami kuma yana zaune a wata bukkansa yana ibada. To wata ran sai ya ratse a wurin malamin, sai ya ji ya saurari maganganun malamin, maganganu ne na tauhidi, na imani da Allah ta'ala da kaɗai ta Allah a wajen ibada shi kaɗai. To wannan maganganun sai suka kama hankalinsa. To kafin ya je wajen mai tsafin nan sai ya ratse wajen wannan malamin ya koya masa tauhidi, sannan sai ya je wajen mai sihiri kuma sai ya koya masa sihiri. In zai dawo ma ya sake ratsewa wajen wannan malamin ya koya masa aƙida ingantacciya kafin ya koma gida. To kullum dai yana tafiya a haka har wato wannan malamin ya sa masa shakka a cikin al'amarin sihiri. Tun yana shakkan abun gaskiya ne ko ba gaskiya ba, har ya shiga dai shakkan da ya kasa gane waye yake da gaskiya, malamin ne ko kuma mai sihiri mai tsafi. Har ya kai ga kuma dai ya fi rinjayar da cewa malamin nan shi ya fi gaskiya akan wanda yake mai tsafi. Domin ita gaskiya inda za a karantar da ita kai, kuma gaskiyan kake nema, to za ka fahimta. Duk mai karantar da ɓarna, in dai gaskiya kake nema, Ubangiji ta'ala zai bayyana maka ɓarnansa yau da gobe. Sai dai idan dama mutum ba gaskiyan yake so ba.
Da ƙarya da gaskiya duk inda suka yi kokuwa, to gaskiya ita take rinjaye akan ƙarya. Sai dai idan masu tallen gaskiyan ba da gaske suke yi ba, ko wanda ake tallata gaskiyan ba tsakaninsu da Allah gaskiyan suke nema ba. Amma Ubangiji ta'ala ya cewa bal naqdhifu alal haqqi bil batil. Taba mana. To me kake? To muna jiran ka. An gama? In ka gama ka tashi a wajen ka bani wuri. A ina na tsaya ne? Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Allah ta'ala ya ce muna tsora gaskiya akan barna ne. Ubangiji ta'ala ya ce akan tarwatsa ta gaba ɗayanta. To in kuka ga gaskiya bata tarwatsa barnan ba, masu tallin gaskiya ne ba gaskiya suke ba, ba da gaske suke yi ba. Don Hausawa ma sun ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, kaga gaskiya ne take ‘ya'yan kenan. Shikenan kawai wannan tun daga inda gaskiya take sai hankalin sai kama. To amma yana son ya samu wata alama da za ta cire masa kowane irin shakka, ya tabbatar masa da haƙiƙanin gaskiyan shi wannan malami da yake karantar da shi aƙida ingantacciya, ya gane kuma ɓarnan shi wannan mai tsafi ɗin. To wata yana wucewa sai ya samu wata dabba babba ta tsare wasu mutane ta hana su wucewa, ba faɗi sunan dabbar ba, babu dama mutum ya wuce, ta tattare jama'a. Wataƙila ta fi giwa, inda giwa ne sai a ce giwa, wata dabba ne Allah ya koro ta. To an rasa yadda za a yi a wuce. Sai ce to shikenan zai jarraba, a nan ne zai gane cewa al'amarin malamin nan shine gaskiya ko kuma al'amarin mai sihiri. Sai ya naɗa ainihin bakansa, kibiyansa, sai ce Allahumma in kana amrun rahibi ahabba ilaika faqtul hadhihi dabba. Allahumma in kana amru sahir amru Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahiri faqtul hadhihi dabba. Ya Allah, idan ka fi son al'amarin malamin nan akan wannan mai tsafi na sihiri, Allah ka kashe wannan dabban. Shikenan sai ya harbe ta. Yana harbanta kawai sai dabba sai ta mutu. Wanda kuma an yi duk dabarun da za a yi an rasa, an kasa kashe wannan dabban. Shikenan Allah ta'ala sai ya ɗauke dabban ya kada ita. Shikenan mutane sai suka zo suka wuce kawai. To wannan ya tabbatar masa cewa Allah yana son al'amarin malamin ne ba mai sihirin ba, ya gane inda gaskiya take. So da haka ta wannan alaman ya fidda wani shakka ma cewa wannan mutumin da yake koya masa tauhidi shine yake koya masa gaskiya, wancan mai sihirin kuma ƙarya ne yake koya masa. So kenan idan kana neman shiriya, to ka haɗa da addu'a Ubangiji ta'ala ya ganar da kai gaskiya ɗin. Daga cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi akwai Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ne ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon nisantanta. Kaga yanzu ya roki Allah ta'ala ne ya nuna masa gaskiyan a inda take, kuma ya nuna masa ita. So mutum da yake karantar da tauhidi ba zai zama daidai da wanda yake karantar da shirka ba. Tsafi shirka ne. Sannan kuma a lokaci guda kuma wannan ɗin yana nuna matsayin wannan yaron a wajen Allah subhanahu wataala. Don wannan karama ce, karama ce irin ta waliyai. Ka yi addu'a take a amsa maka, sai waliyin Allah, bawan Allah. So da haka yanzu yayi addu'an kuma ya ce, ya Allah, idan abin da wannan malamin yake koya mini shine ka fi so Akan abin da wancan matsafin yake koya mini, Allah ka kashe wannan dabban. Sai ya harbe ta ta mutu. Ai su ma duk suna da kibiyoyin, sun harba ba ta mutu ba. Kaga wannan ya nuna karaman wannan yaron kenan. Shikenan ya yi imani da Allah har ya zama waliyin Allah. Allah ta'ala ya amsa addu'ansa take. Duk wanda ya zama mujabud da'wa, da yayi addu'a Allah zai karɓa, yana yin addu'a Allah zai karɓa, to wali ne, akwai alaman walittaka a tare da shi. Ka annabawa suke da sahabbai da sauransu. Shikenan sai ya je ya gaya wa shi wannan malamin wanda yake koya masa aƙida, yake koya masa tauhidi da imani da Allah, ya ce masa ga abin da ya faru, na zo na samu dabba ta tsare mutane, an rasa yadda za a yi da ita, sai na naɗa kibiya ta na ce idan al'amarinka ne Allah ya fi so a kan na wancan, Allah ya kashe wannan dabban, na harbe ta kuma dabban ta mutu. Me malamin ya ce masa? Ya ce anta yawma afdalu minni, ya ce yau kafi ni daraja. A sai malamin ne, inda wani ɗan bidi'a ne ko wani boka ko wani abun nan, ai ba zai iya faɗan haka ba. Sai ya ce a wannan ai kaɗan ka gani ma daga cikin karamomi na. Haka zai ga kaɗan ka gani daga cikin karamomi na, sai mai da karaman ma tasa ne ko? Eh, ai saboda an ce amrul rahibi, al'amarin malamin, kaga aka shabban, sai ya ɗauka karaman tasa ne. To amma da yake malami ne, sai nake nuna masa karamar tasa ne shi yaron, kuma ya ce kafi ne, a yau kafi ne. Kaga tun da yanzu ya imaninsa ya kai inda ya kai. Ba mu mamaki ba ne ɗalibin kai fika a wurin Allah subhanahu wataala. Kai kake koya masa aƙida, kake koya masa addini, sai zama ya fi ka imani, ya fi soyuwa a wurin Allah fiye da kai. Saboda ba imanin ba a wurin ba a karatu ba ne, abu ne a cikin zuciya. Sai ce to yau kafi ni daraja a wajen Allah. To sai kuma shi ma nuna masa karama, ya ce fa innaka satubtala wa in ibtulita fala tadulla alayya, ya ce za a jarrabe ka, amma in an jarrabe ka kar ka nuna ni. Ma'ana tunda dai har ka fahimci wannan gaskiyan a yanda take, kuma imaninka ya kai haka, walittakanka ta kai haka, to ba za a ƙyale ka ba, za a jarrabe ka, za ka samu matsala da mutane. Kuma ya samu ɗin. Shikenan ya tafi, hal al'amarin sai kai ga yana iya warkar da makaho, yana iya warkar da kuturu, wato yana iya addu'a wa makaho idon sai buɗu, yayi addu'a wa kuturu yatsunsa su fito su miƙe. Karamomi dai, kaga wannan irin mu'jizan Annabi Isa ne. Ka warkar da makaho wanda aka haife shi da makantaka, shine akmahu, wanda ba wani likita na duniya da zai iya buɗe masa idonsa. In ga likita zai ma magani, wani hazo-hazo ne kawai a idonka zai a yaye shi. Amma in an haifi mutum da makanta, ba likitan duniya da ya isa ya kawo maka haske kaga ido, ka gani da idonka. Ko in ciwon naka ya tafiyar da duk wani abin da za a iya farfado da shi ka gani. To shi yana iya addu'a makaho ya warke wanda aka haife shi da makantaka. Haka nan kuturu da sauran dukkan cututtuka. To sai akwai wani wanda yake zaune da sarkin bafajinsa, shi ko makaho ne, sai ya ji labarin wannan yaron fa yakan yi addu'a sai a warke. Shikenan sai ya je ya ɗauko masa kyaututtuka masu yawa, ya ɗebo kyauta ya tattara a wuri ɗaya. Sai ke gaya wa yaron ya ce to kaga duk abin da kake gani a nan na dukiya naka ne, amma da sharaɗin in ka warkar da ni, in ka warkar da ni daga makanta ta na zama ina gani. Me yaro ya ce masa? Sai ya ce ai ni ba na warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Kaga mumini ne kenan ko? Inda wani ne sai alfahari da wannan ya ce a wannan yanzu an yi an gama, sai ce zai warkar da shi. Kuma Allah ta'ala shine mai iya warkar da mutum, ba mai warkar da mutum sai Allah. Azhibil ba'sa rabban nasi washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la yugadiru saqam. Babu wani mai warkarwa in ba Ubangiji subhanahu wataala. Yace to ai ni bana warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Idan ka yi imani da Allah Sai in roƙi Allah ta'ala ya warkar da kai. In ko ba haka ba, ni ba zan maka addu'a ba. Shine ma'anar maganansa. Daga lokacin da kai imani cewa wani likita ne zai warkar da kai, to kai shirka wa Allah ta'ala. Shirka a cikin rububiyya, don aikin Allah ne warkarwa. Sai wani likita ya baka magani kace shi ya warkar da kai, ka kudurta a zuciyanka, shikenan ka fita daga musulunci, ka yi wa Allah shirka. Kowannan maganin da za a baka ka sha ɗin, ka ce shi ya warkar da kai, kana nufin shi ya baka lafiya ba Allah ba, ka yi wa Allah ta'ala shirka. Wayannan duk sabuba ne, sababi ne. Ganin likita sababi ne na warkewa, shan magani sababi ne na warkewa, amma ba mai warkarwa sai Allah. Allah ta'ala shine mai yi. Shikenan sai ce masa, idan ka yi imani da Allah zan maka addu'a ka warke. Shikenan sai imani da Allah, ashhadu an la ilaha illallah. Ya yi imani da Ubangiji ta'ala, ya bijirewa sarki kenan ko, don sarkin shi ma yana takaman shi ma Allah ne. Shikenan sai masa addu'a, kawai idonsa sai suka buɗe. Da suka buɗe, ina zai je? Zai tafi inda ya saba zama, wajen sarkin. Shikenan sai ya tafi wajen sarki. Kaga wannan ma da ya masa addu'a idonsa suka buɗe, ita ma wata karama ce kuma ta shi wannan yaro ɗin. Matsayin makaho ka masa addu'a ya warke, ba lalle warke ba, sai dai kai ma kana da taka karama. Shikenan sai je wajen sarki ya zauna. Da ya zauna sai sarkin ya ce masa, ah, wa warkar maka da idonka? Man radda ilayka basruk, wa mayar maka da idonka ka dawo kana gani? Fajin nasa sai ce, rabbi, Ubangiji na shi ya mayar min. Ka duba imani malam, bai ce yaro ba fa, bai ce gulamun ba, bai ce yaron nan ne ba. Kaga shi ma imani ya shige shi kenan. Ya aje yaron a gefe kuma shine aqidan. Bai ce a wane ne mini magani ai, wane ne warkar da ni ma, a'a, Allah ne warkar. Shi ma imani ya shige shi. To sai sarkin ya ce, alaka rabbun siwaya, kana da wani ubangijin ba ni ba? Sai ce masa, i rabbi wa rabbuka Allah. Duka Allah ta'ala shine Ubangijinmu, shi ba Allah ba ne. Shikenan daga nan sai sa aka kama azabtar da shi. Aka kama azabtar da shi akan imaninsa, cewa sai ya nuna wanda ya masa magani ya warke. Da aka yi nuna yaron da ya masa wannan addu'a ya warke, da aka aje shi a gefe, aka kama azabtar da wannan yaron shi ma. Waye? A sai ce masa, naka ya kai haka? Domin shi ya tura shi je koyi tsafi ne, ya koyi sihiri. Ya ce, yanzu koyon sihirin naka har ya kai ga kana iya warkar da makaho? Sai ce, a'a, ba ni nake warkarwa ba, Ubangiji na ne yake warkarwa, Ubangiji na mahalicci. Kaga imanin su iri ɗaya ne kenan. Shikenan daga nan shi ma aka kama azabtar da shi, sai ya nuna waye koya masa wannan aƙida. Karo manta a can ba malamin ya ce za a jarrabe ka, amma jarrabe ka kar ka nuna ni. Sai aka kama azabtar da yaro, ana azabtar da shi har sai da ya je nuna wannan malamin. Ai dama bai ɗau alƙawari ba ko? Shi malamin ne ya ce kar ka nuna ni. Saboda haka kuma da ya sha wahala kuma sai nuna malamin. Kaga lalura ko za ta iya sa kai koma mene. Saboda haka aka yi ta'azabtar da shi, aka yi ta'azabtar da shi har sai ne nuna wannan malamin. Wato wanda yake koya masa tauhidi. Shikenan shi ma aka same shi. Dukkaninsu ana sharɗanta musu su bar addininsu. Sai aka ce ka bar addinin nan naka, in ba haka ba kuma za mu halaka ka. Shi wannan malamin kenan. Sai ce shi ko ba zai bar addininsa ba. A azabtar da shi, azabtar da shi yaƙi. Sarkin ya sa aka ɗauko zarto. Wato zarton nan sai mu ce ina irin wuƙan abun nan ɗin nan, wuƙan kafinta wanda yake yanka katako da ita irin na da. Me sunanta ne? Zarto ne ita ma? A tana da wani sunan. Wuƙa kawai, wuƙa ne suke ce mata.
Ai zarto ɗan ƙarar siriri ne, yana da gaba da baya, a ko ta ina kana iya yanka shi, kuma wannan wani kaman wuƙa abun nan banatin nan yake. Saboda haka irin wannan dai to zarton abun nan, zarton kafintoci. Aka zo aka abun nan ɗinsa, aka ɗora wannan zarton a tsakiyar kansa, aka ce ya bar addinin musuluncin nan, idan ba haka ba za a tsaga shi biyu. Wallahi bai bari ba. Ana yankawa, ana gogawa, ana gogawa, yana nan da imani sasan da aka tsaga shi biyu. Wannan tsagin ya faɗi a nan, wannan tsagin jikinsa ya faɗi a nan. Shikenan ya yi shahada. Saboda imani. Ka duba malam haƙuri irin na bayin Allah. Kai ba wanda ya buge ka, ba wanda ya buge ka akan addininka, amma kai da kanka ne kake barin addini. Ba wanda ya kafa maka doka kar kai kaza, kar kai kaza na addininka, kai da kanka ne kake kafa wa kanka doka. To ga wannan zarto ana ɓarewa, ana ɓarewa, sai da aka ɓare shi biyu. Ya dawo daga addininsa yaki. To haka nan shi ma wancan bafajen wannan sarkin, shi ma aka kama shi, aka ɗora zarto a kansa daga tsakiyar kansa akan ya bar addinin, ya bar wannan aƙida ta musulunci, in ba haka ba za a tsaga shi biyu, domin an yi a gabansa ma ya gani. Ya ce shi bare bar addininsa ma. Haka aka tsaga, aka dinga gogawa sanda aka raba shi biyu shi ma. Nan rabin ya faɗi, nan rabin ya faɗi. Bai bar addininsa ba. Manzala sa sama wataran su Khabbab bin Arat sun zo sun same shi. Ya Rasulullah, ala tastanjid lana? Ya Rasulullah, ba za ka nema mana taimakon Allah ba, azaba ta yawa lokaci ana azabtar da su a Makka. Manzo sama ya ce fa innakum tasta'jilun, kuna sauri, kuna sauri. Sai ce waɗanda suke kafin ku akan ɗora mutum zarto ana daga tsakiyar kansa ana yankawa, ana yankawa akan ya bar addininsa, bai zai bar addininsa ba har sai an raba shi biyu. Kaga wayannan suna daga ciki. Yace walakinnakum tasta'jilun, sai dai kuna sauri, kuna sauri, dole ku yi haƙuri akan wahalan, amma daga baya za ku yi addinin a cikin sauƙi. To kaga wannan shi ma sai aka kashe shi. Yanzu saura waye? Saura yaro. To me yasa ya bar yaron a ƙarshe? Ai yaron na a tsakiya yake a kissan ko? Ya kamata da aka kashe wannan malamin sai a kashe yaron, tunda ribas ake yi. A kashe yaron sai a je a kashe wancan mutumin, ko a fara da wancan mutumin shi ba fajin sarkin a kashe shi, a kashe yaro a dawo kan wannan. A'a, sai aka tsallaka yaron. Me yasa? Saboda fatansa tunda yaron nan ya tura shi ya koyi tsafi ne, shi yaron ya bar addinin ya masa aikin da yake son ya masa. To shi kuma yaron bai ce zai yanka shi da zarto ba, duk dai don tunaninsa, fatansa shine yaron nan ya canja ra'ayi. Sai ya ce masa, sai ya ce ya tafi da shi abun nan, ya tafi da shi saman dutse. Ya sa fadawan sai ya ce su tafi da shi saman dutse, wani katon dutse. Idan sun je can saman dutse, to ba rikito da shi za su yi ba tukun, sai sun tambaye shi yana nan akan addininsa ko ya yi ridda. Idan ya yi ridda a dawo da shi, in bai ridda ba kuma ya ce ku jefo shi a sama, ku jefo shi daga saman dutse. Kaga halaka shi kawai za a yi. In bai bar addininsa ba bai da amfani, in ya bari kuma yana da amfani a wurinsu. To zai bar addininsa ne? Ba zai bari ba. Shikenan sai addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta. Ya Allah, ka mini maganin su da abun da ka ga dama. Shikenan sai dutse ya fara rawa, ya fara rawa, kawai sai suka dutse sai wantsalar da su, kawai ya rikito da su, suka halaka gaba ɗayansu. Shi kuma ya sauka a hankali a hankali daga saman dutsen, ya koma wajen sarki. Wannan ma wata karama ce ta sako, wata karama ce. Shi bai faɗo ba, haka ne ya dawo lafiyansa kalau, so kuma sun halaka. Ya musu mummunar addu'a kuma Allah ya amsa addu'a. Shikenan sai da ya dawo sai sarkin ya same shi ya ce, ah, ina labarin abokaninka, wato mutanen da aka tura shi da su. Sai ya ce kafanihimullah, Allah ya min maganin su. To duk da haka bai daddara ba, sai ya sake tara wasu jama'an. Da ya tara wasu jama'an ya sake cewa su je su shiga jirgin ruwa da shi a tsakiyar su shiga kogi, sai sun je tsakiyar kogin sai su tambaye shi.
Yana nan akan addininsa ko ya yi ridda? In ya yi ridda su jefa shi a tsakiyar kogin su dawo, kaga ba yanda za a iya fito. Shi na'am, in ya yi ridda ka, in bai ridda ba kai, in bai ridda ba su jefa shi a cikin kogin, in ya yi ridda kuma su dawo da shi. Shikenan suka masa talle, ce shi yana nan akan imaninsa. Amma sai sake irin waccar addu'an, Allahumma kfinihim bima shita, ya Allah ka mini maganin su da abun da kaga dama. Sai jirgin ruwa ya dinga tangadi, yana watsar da su, yana watsar da su, gaba ɗaya suka nitse a cikin ruwa, shi kuma ya fita. Ya zo wajen sarki yana tafiya da kafansa, ba abun da ya same shi. Ya ce ina labarin mutanenka? Ya ce Allah ya mini maganin su. Kaga kariya na Ubangiji kenan. Wiqayatullahi khairu min mudha'afatin min ad-duru'i wa min ali min al-utami. Kariyan Allah ta fi komi. Idan Allah ta'ala kare ka daga sharrin mutane shikenan. Wannan addu'an tana daga cikin addu'o'in da ake idan ka ji tsoron sharrin mutum, ko sarki ne, ko wani ɗan fashi da makami ne, ko ɗan kidnapping ne, ko wane ne. Allahumma khfinihim bima shi'ta, ya Allah ka min maganin su da abin da kaga dama. Kafin ka shiga cikin abun tsoro zaka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma in ka riga ka shiga hannu kuma, Allahumma khfinihim bima shi'ta, Allah ka min maganin su da abin da kaga dama, sai Allah ya maka maganin su idan ya amsa addu'arka. Shikenan suka halaka dukansu. Yace Allah ya min maganin su. To dai sake wani abu daban kan ya sake, sai ce masa ni shawara zan baka, ba za ka iya kashe ni ba sai ka bi tsarin da ni na tsara maka. Shi yaron yake faɗa. Wato shi yaron mutuwan ba wani abu ne a wurinsa ba, shi yayi shahadan bai dame shi ba, kawai addini ne yake son ya tallata. Ba wai yayi addu'an nan su halaka saboda ba son shahada ba ne, a'a, don a nuna wa sarkin matsayinsa. Kuma idan Allah ta'ala yana son ya tabbatar da addininsa, wani bai isa ya hana ma. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Duk yanda mutum yake da yana, duk yanda mutum yake da yake ga yana da wani iko da zai iya don ƙofar da addini, to don Allah bai daba bai isansa ba. Shikenan ya ce ba za ka iya ba har sai idan ka bi tsarin da ni na tsara maka, nan ne za ka iya kashe ni. Kaga ya yadda za a kashe shi akan imaninsa, kuma sai zama sababi na imanin wasu. Shikenan sai ya ce to me kake so, me zai ya zan? Yace abin da za ka yi shine ka tara jama'a a wuri guda, sai ka zo ni kuma ka ɗaure ni a jikin kututturen dibino, sai ka ɗauki kibiya daga cikin korina, sai ka naɗa a kan abin nan bakan. Idan ka seta, to kafin ka harban ka ce bismillahi rabbil gulami, da sunan Allah ubangijin yaro, sai ka harba. In ka harba za ka kashe ni. To shi tun da yana son ya gama da shi ne, sai bi wannan shawara ɗin. A nan bai ce masa ai baka da wani Allah in ba ni ba, bai ce baka da wani Ubangiji sai ni ba. Shikenan ko aka yi tara jama'a, ya tara jama'a, ya tara jama'a. Da ya zo ya ɗaure shi a jikin kututture, ya cire kibiyansa kamar yadda ya faɗa a cikin korinsa, kibiyan shi yaron da shi aka kashe shi. Ya seta ya ce bismillahi rabbil gulam, kowa na ji, sai ya sake, sai kibiyan sai ta same shi a kayakayensa, tsakanin kunnensa da sajensa. Shikenan sai ya rasu, ya yi shahada. Allah ta'ala ya ɗauki ransa. To da ya yi shahadan, duk waɗanda suke wurin gaba ɗayansu sai suka ce amanna bi rabbil gulami, mun yi imani da ubangijin yaro. Shikenan dama yana so ya zama sababin imanin mutane ne. Suka gane inda gaskiyan take. Ai duk suna da labarin abin da ya faru na ƙoƙarin a kashe shi bai yiwu ba. Shikenan sai suka ce sun yi imani da ubangijin yaro, kamar yadda Annabi Musa ya sa Fir'auna ya tara masa banu Isra'il, aka yi goren sihiri, sannan aka zo ya galba. Shikenan dukkanin suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Harun. Haka shi ma wannan. To a nan ya sadaukar da rayuwansa saboda me? Saboda addini. Ya ci riba ko bai ci riba ba? Ya ci riba. Idan ma ba a kashe shi ba ma dai zai mutu, Ko zuwa shekara nawa ne, ko ya mutu ta hanyar shahada, ko ya mutu ta wata hanyar daban, amma mutuwa ƙwaya ɗaya ne. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahidun idza lam tamut bis sayfi mutta bi ghairihi. Sababan mutuwa suna da yawa, amma mutuwa ƙwaya ɗaya ne. In baka mutu da takobi ba, za ka mutu da waninsa. In baka mutu ta hanyar addinin ka ba, za ka mutu ta wata hanya daban. Kuma sai kwananka ya ƙare za ka mutu. A daidai lokacin da Allah ta'ala ya tsara za ka bar duniya. Shikenan shi ya tafi ya tallata addini. Ahlus sunna sun yi imani, sai dai yan bidi'a suka dinga ƙarya a cikin karamomin, ko abin da ba karama ba aka mai da shi ba a ɗauke shi karama ba. Masa za ka yi masa makauniyar ɗa'a, za ka dinga binsa ko akan daidai yake ko ba akan daidai ba. Babu in sabon faɗi wannan ka bi hadisi sai ka jale shi, baya sabon Allah kuma baya kuskure maka wani na abu na zuciyarsa. Ya sadaukar da rayuwansa don tallata addini. To kai ka ɗan sadaukar da lokacinka ma don tallata addini, ko ƙarfinka ko dukiyarka ko iliminka ya gagara, ka riƙe gagam, baka da lokacin hidima wa addini sai dai hidimar duniya. Kuɗinka na kashewa ne ba na taimakon addini ba, iliminka na alfahari ne ba na shiryan al'umma ba. In mulki Allah ya baka na duniya ne kawai, ba za ka yi amfani da shi domin hidima wa addininka ba, ka sadaukar da shi. To ga wani ya sadaukar da rayuwansa gaba ɗaya saboda hidima wa addini. To da suka yi imanin, sarkin bai ƙyale su ba, don Fir'auna ma bai ƙyale Banu Isra'ila da suka yi imani ba, cewa sai ya yayyanke hannayensu da kafafuwansu idan ba su kafircewa Annabi Musa ba. Allah ya bar kissan a nan, amma malamin tafsir suka ce yayi hakan din don ba yadda za a yi wannan alƙawarin kuma ya zama bai yi ba, ba su yi ridda ba. To goyin nan aka kama su aka tsare su wuri guda, sai ya je ya sa aka dinga haƙa gololo, su ne ukhdud, kaman katti-kattin lambatu, aka je aka haƙa, aka tona, sai aka dinga kawo itatuwa ana ta fura wuta, ana ta fura wuta. Sai aka ce to duk wanda bai ridda ya bar addinin nan ba, ya je ya faɗa cikin wutan nan da ƙafansa, ko kuma a je a tura shi a ciki. Amma in ya yi ridda shi kenan za a ƙyale shi. Mutanen na aka suka dinga shiga da kansu, a kan su yi ridda su bar addinin musulunci, gara sun shiga wuta da ƙafansu. Ai in sun shiga wannan wutan sun tsira daga wutan lahira. Haka suka dinga faɗawa, suka dinga faɗawa. Kai kuma don abun duniya za ka iya sai da addininka, ɗan abun duniya wanda ba zai je ko ina ba. Amma su kamar yadda masu zarton nan ana gogawa kana nan akan imaninka, haka su ma wa'annan suna ana jefa su a wuta ko suna shiga da kafansu da imaninsu. Dukka wannan fa ya faru. Ubangiji ta ce qutila ashabul ukhdud ko annari dhatil waqud idhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya tsine wa'anda suka hura wannan wutan. Suka Allah ya tsine ashabul ukhdud, suka haka wannan lambatun, suka hura wannan wutan. Suna zaune a gefenta, duk wanda ya zo ya zo ya fada ko a jefa shi. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Saboda haka sun yi imani da Allah ne, shi yasa aka musu wannan. To zai idan ana ba da irin wannan kissan na azabtar da al'umma akan addini, ka koma kuma kissan manzala sa suna yanda aka azabtar da shi, aka masa walakanci akan addini.
Tumbin ka abin nan raƙumi ko na akwai, a zo a zuba masa, a mare shi, a masa kaza, har mari an mari manzo Allah sallallahu alaihi, Abu Jahal ya mare shi, a cutar da shi wannan, ayi ƙoƙarin kashe shi. Haka sahabbai aka dinga azabtar da su, ana ta azabtar da su, amma ba su bar addinin ba, sun tsaya akan addini. Amma kai kuma idan ka duba, ba wanda ya ƙwarzane ka, amma da kanka kuma baka riƙe addinin ka yadda ya kamata ba. Wani ma zai bar addini dai zai samu abun duniya. Wani ɗan talauci ɗan kaɗan Allah zai jarrabe shi da shi, sai ce Allah baya son sa. To ga wa'inda Allah ya jarrabe su da shiga wuta da kafansu su shiga su ƙone, wa'inda Allah ya jarrabe su da zarto a yanka, ba gara a yanka ka da wuƙa ba? Wuƙa ya fi sauƙi ko sai a sara ka kawai shikenan, kanka an kara ka ji ka lahira. Amma zarto fa ana gogawa, ana gogawa har ka tafi wuta, tana cinka, tana cinka har ka tafi lahira. Hadisin Khabbab bin Arat, manzo Allah ce ana sa masilla a tsakanin naman su da kashin su, ana tsefewa, ana tsefe naman su da masilla na ƙarfe tsakanin nama da kashi. Ka yi ridda amma ba za su yi ridda ba har su mutu su yi shahada. Duka wannan ya faru. Amma mu kuma addinin nan za ka yi shi kana da ‘yancin ka yi shi, ka fita ka yawata yadda kake so, ka nemi abincinka, ka yi wankanka. Ba wani arne, wani kafuri da zai tare ka a hanya ya ce don me yasa kake musulunci. Babu shi. A dai mu a irin rayuwar da muke a yanzu. Da iya samun wasu ƙasashen kamar Burma da sauransu suna samun irin wannan. Amma dai galibi na ƙasashen duniya kowa zai addininsa, ba mai tsangwamansa. Amma yanzu yaƙanmu da ake, ana yaƙanmu ta hanyar tunani ne. Canja maka tunani ake kawai, addinin kar ka ɗauke shi da muhimmanci. Alghazwul fikri ake ce masa. Tunaninmu ne ake yaƙa, ake yaƙa, sai mu ji ba ma son addini, sai mu ji addinin bai dame mu ba, ba mu da kishinsa. Wannan kan kullum ana yin sa, mutane sun kasa ganewa kuma. Addinin ma har ka ɗauke shi ƙauyenci ne ma, kana ga wayewan shi ne zama baka damu da addinin ka. Alhali don Allah ba makomar mu zai zama ɗaya. To a cikin wa'inda na ga shikenan. Daga cikin wa'inda suka aka sa su su shiga wannan wutan, akwai ashabul ukhdud. Abin akwai wata mata cikin ashabul ukhdud din, wato cikin wa'inda aka sa su a wuta ba ashabul ukhdud ba. To wannan matan ita ma ta yi imani da Allah ta'ala, sannan kuma tana da ɗanta wanda take riƙe da shi jinjiri. Mutane suna ta shiga wutan, suna ta shiga. Ita da ta zo za ta shiga ba ta tina kanta ba ne, bai dame ta ba. Sai ta tina yaronta. Yanzu za ta je ta ƙona yaronta, ta ƙona ɗanta, sai ta ɗan tsaya kamar ba za ta shiga ba. Jinjiri ne yaron. Sai Ubangiji ta'ala ya sa yi magana. Sai ya ce, ya umma isbiri fa innaki alal haqq. Ya ke mahaifiyata, ki yi haƙuri, kina nan akan gaskiya. Wato ki je ki faɗa cikin wutan nan kawai. Yana faɗa haka kawai sai ta je ta faɗa da yaron gaba ɗaya. Shikenan suka yi shahada gaba ɗayansu. Wannan shi ma karama ne na wannan matan da jinjirin ta mata magana, kuma karama ne ga wannan jinjirin shi ma magana. To ya zo a hadisi wayanda suka yi magana suna jinjiraye guda uku. Ta alayhi salatu yana ƙarami, mahaifiyarsa daga tuhuman zina.
Kuma ya tallata addinin musulunci. Da lokacin da Maryam ta zo da shi, me ta cewa ta yi zina ne ta zo da shi cikin ba tare da namiji ya sadu da ita ba. Shikenan sai suka tuhume ta, suka ce ai ta zo da wani babban abu, zina ta yi, mahaifiyarta kuma ba mazinaciya ta ba mazinaciya, babanta mutumin kirki, kaza kaza. Shikenan sai kama kare ta. Dama Ubangiji ta'ala ya ce masa, ya ce mata kar ta yi magana, ta ce ta yi bakance ba ta yi magana. Annabi Isa ya dinga ba da amsa yana jinjiri. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya, har zuwa ƙarshe. So da haka ya ce shi bawan Allah ne, ba dan Allah ba ne. Kaga nasara ku suka rikice, suka ce, suka yi jahilci, suka ce shi dan Allah ne, kuma ya ce shi manzon Allah ne, ba kamar yadda Yahudawa suka karyata shi ba. Shi mai albarka ne a duk inda yake, yana wa mahaifiyarsa biyayya da sauransu. To shi na biyu da yayi magana, kissansa shahararriya ce. Sai na uku da yayi magana shine wani yaro a lokacin Jurayj. Jurayj shi ma wani waliyin Allah ne, mutum ne mai ibada, mai yawan sallah. To taran yana sallan nafila sai mahaifiyarsa ta kira shi, ya Jurayj. To sai ya rasa yadda zai yi, ya amsa mata ne ko kuma ya ci gaba da sallansa, haƙƙi biyu. To sai ya kama cewa rabbi ummi wa salati, ya Allah ga mahaifiyata tana kira na kuma ga sallah. Sai bai amsa mata ba. Ta sake cewa ya Jurayj, sai sake cewa rabbi ummi wa salati, ya Allah ga mahaifiyata tana kira na kuma gashi ina sallah. To da shi ba annabi ba ne bare a masa wahayi. Ta sake kiransa na uku, ya ce ya Allah ga mahaifiyata tana kira na kuma gashi ina sallah. To sai ranta ya ɓaci saboda bai amsa kiranta ba. Sai ta ce Allah, sai ta mar mummunar addu'a, Allahumma la tumitu hatta yara wujuhal mumisati, ya Allah kar ka ɗauki ransa sai ya ga fiskokin karuwai. Wato sai Allah ya jarrabe shi da karuwa. To wannan mummunar addu'an sai ta kama shi. To yanzu shi Jurayj in ka lura ba fa laifi yayi ba, in ma laifi yayi ba ganganci a ciki, domin yana sallah ne bai san me hukuncin ba, ya amsa sallan, ya amsa kiran mahaifiyarsa ko ya ci gaba da sallansa, bai san wannan hukuncin ba. Amma kaga mu yanzu mun san wannan hukuncin. Idan mahaifiyarka ta kira ka kana nafila, ka ce na'am, ka yanke nafilan ka je. Sai dai idan kusa da ita kake ka ta fahimci sallah ne ba ta damu maka, ci gaba da sallanka. Amma lokacin bai san hukuncin ba, wannan sai zama laifi. Sannan mahaifiyarsa waliya ce, sai karamanta sai kama shi, addu'an ta kama shi, kaga karama ne ita ma a wurinta. To amma Allah ya jarrabe shi da wannan don ya bayyanar da karamansa shi din ma a can gaba, don rubba darratin nafi'a, da yawa abu zai cutar da kai kuma sai ya zama mai amfani. Sannan jarrabawa ita take nuna darajar mutum. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata, annaru mukhbiratun bi fadlil anbari. Allah sai ya jarrabe ka sannan ya daga darajanka. Shikenan sai Allah ya jarrabe shi da karuwa kuwa. Sai mutane sa suka ce shi Juraiju kam yafi kowa imani ne, sai ibada koyaushe ibada. Sai ta karuwa ta ce ku bari zan gama da shi, wai za ta yi ta ruɗe shi ya zina da ita. Shikenan sai ta je wurinsa, ta yi ta yi, Juraiju ya ƙi. Ta buga sama da ƙasa, Juraiju ya ƙi yadda. To sai ta ce in ya san wata bai san wata ba. Sai ta je ta ruɗi wani makiyayi, sai ya zina da ita ya mata ciki, wato za ta masa sharri kenan. Shikenan wannan makiyayin ya mata ciki. Sai ta zo ta haifi yaro, aka ce ina kika samo ɗa baki da miji? Sai ta ce Jureju ne mata ciki. Kaga su kuwa sun samu abin da suke so. Shikenan suka ce a dama ba mutumin kirki ba ne. Sai suka je suka kama dukansa, suka rusa masa ɗakinsa na ciyawa, na taɓo da ciyawa. Ka san yanzu mutumin banza an yi wani aikin banza ba zai yaɗu ba, ba za a damu ba ma. Amma mutumin kirki yana yin kuskure guda ɗaya ya kiyaye 100, ƙwaya ɗaya in yayi sai kaga duniya ta ɗauka, ai wane yayi kaza, wane. Shikenan haka suka dinga yaɗa Jureju ai yayi zina da wata mata ya mata ciki, ba bincike fa, ba wani bincike.
Suka walakanta shi, aka jarrabe shi, aka kama shi, za a hukunta shi, za a halaka shi. Me ya ja masa wannan ibtila'in? Mahaifiyarsa ta kira shi bai amsa ba. Yana sallah, kai kuma ba sallah kake yi ba, gaba da gaba kuna magana, mahaifiyarka tana baka umarni kana tsaki, kana nuna baka so, ko kai tafiyan kama ba za ka saurare ta ba. To me yasa kai Allah bai jarrabe ka ba? Saboda matsayinka bai kai na Jureju ba. Sai Allah ya ƙyale ka, kai baka kai ma a jarrabe kan ba, imaninka bai kai wannan ba. Shikenan sai aka ce za a halaka shi, ya ce shi ba shi ba ne, aka kiyaye yadda. Yace to duk Allah ku bar ni ne nafila raka'a biyu. Sai nafila raka'a biyu yana yi, sai roki Allah ta'ala ya bayyana da gaskiya. Sai zo ya samu wannan yaron, sai ya ce masa, ya kai yaro, waye babanka? Jinjiri ne fa. Sai yaro ya buɗu baki ya ce makiyayin nan shine babana. Ya faɗi wannan makiyayi da ya zina da mahaifiyarsa. Shikenan daga nan suka gane cewa Jureju ba shi ba ne, suka zo suka rungume shi suna sumbantansa, waliyin Allah. Kaga wannan ita ma karama ce ta bayyana na Jureju. Allah yana so ya nuna matsayinsa ya jarrabe shi da wannan. Shikenan yanzu ya tabbata ba Jureju ba ne. Suka ce za su gina masa gidansa da zinari, ya ce a'a, a mayar masa tabo da ciyawa yadda suka samu, shi ba buƙatan wani gida na zinari. To kaga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayyanar da karamomin bayin Allah na gari, wanda irin wannan abun da irinsa ne Annabi Salihu ya yi lokacin da suka ce, mutane suka ce muna buƙatan ka fito mana da taguwa daga cikin dutse, taguwa da rinta daga cikin dutse. Yace to ba da ma, sai na fila raka'a biyu roƙi Allah, sai ga taguwa ta tsiro da ranta a cikin dutse. Lokacin da Khubayb ya shiga hannun kafurai, suna son da su kashe shi saboda imaninsa da musuluncinsa, sai ce to da Allah ku bar ni ne na fila raka'a biyu. Suka ce masa bismillah, wannan dai bai zai hana mu kashe ka ba. Shikenan sai bismillah, yayi nafila raka'a biyu, yayi nafila raka'a biyu, sai addu'a. Farko dai ya ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shili mumazza'i. Yace wallahi dai zan mutu da imani na, ni ban damu ba, ko ta ina ma aka da ni ban damu ba. Allah ga dama zai sa albarka a cikin kasusuwa na da aka kakkarya su. Daga nan sai musu mummunan addu'a, ya ce Allahumma ahsim adadan waqtulhum bidadan wala tuqadir minhum ahada. Yace ya Allah ka ƙirga su, ka kashe su gaba ɗayan su, kar ka bar ko mutum ɗaya. Suka kashe shi, Allah ya halaka su gaba ɗayan su. Yayi shahada, su kuma suka halaka. Bayan ya nafila raka'a biyu wannan addu'a. Idan kana da buƙata a wajen Ubangiji subhanahu wataala, ka tashi cikin dare kai nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah ta'ala ya biya maka wannan buƙata. Amma sai kokawa, ka je kai hira da wannan, kana cikin matsala ka kokawa wannan, ka kasa yin addu'an ma, ba za ka iya tashi ka yi addu'an ba. Kana kai ƙaran Allah wajen mutane, maimakon ka kai ƙaran damuwanka wajen Allah, baka wannan. Shikenan Jurai shi ma ya tabbata cewa waliyin Allah ne. To irin wa'annan abubuwa Allah ta'ala ya jarrabi bayin Allah da yawa akan imaninsu da Ubangiji ta'ala, da riƙo da addininsu. In dai kana riƙe da addininka, to Allah ta'ala zai jarrabe ka, ko jarrabawa na zahiri ko jarrabawa na baɗini. Na zahiri irin wa'annan, na baɗini Allah jarrabe ka da wani matsaloli na rayuwa ko wasu cututtuka ko wani abu, kai ka san damuwan da kake damuwa da shi, sai dai daga baya Ubangiji ta'ala zai iya ɗauke maka wannan bala'in domin ka ci jarrabawan. Wanda ko bai ci ba, wa'annan damuwoyin da su sa ya bar addininsa, sai ya ce ai don ya riko da addininsa ne Allah ya jarrabe shi, ko je ya shiga wata hanya ta halaka domin ya kuɓuta daga wannan wahalan da yake ciki. Amma da ya yi riko da addininsa, yau da gobe Ubangiji subhanahu wataala ya jarraba imaninsa ne, in ya riƙe imaninsa sai Allah ya ɗauke masa wannan. Kuma ko da ma ya mutu akan hakan, Ai idan ya je lahira shikenan wahala ta ƙare masa. To mu ji tsoron Allah Ubangiji subhanahu wataala, mu ɗauki darussa daga cikin kissoshi na bayin Allah wanda manzon ya ba mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.